Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da dumi su dangane da wasu al'amura da suke shirin faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Sakamakon yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ta ƙorafe-ƙorafe akan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ba a sulhu a yanzu haka, inda ake tunanin cewa ma akwai wasu sharuɗa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kafa akan buɗe iyakar bodar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin, wanda a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu an zauna tsakanin shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Benin akan a tattauna a ga yadda za a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka kuma ya kamata a ce a tattauna domin ganin yadda za a kawo ci gaba tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, da kuma yadda za a samu sulhu tsakanin ƙasar, da kuma yadda za a buɗe bodar iyakar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana irin yadda suke ji sakamakon ƙin yadda alaƙa ta ci gaba da ɗorewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Duba da irin yadda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna samun alkhairi a kan 'yan ƙasar Benin, haka zalika su ma 'yan ƙasar Benin suna samun alkhairi a kan 'yan ƙasar Nijar. Hakan ne sa mutane da yawa a halin yanzu suke bayyana ra'ayinsu a kan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu haɗin kai a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an samu gagarumin sauyi tun kafin mutane su zo su haɗe kai tsakanin waɗannan ƙasashe su ringa kawo munafurci har ta kai ta kawo an rabu da juna gaba ɗaya. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Alaikum rahmatullah. Yawa da fatan kuna da alheri ke muku. Sharaɗai guda biyu wanda Niger ta aza don a buɗe frontier kuma a dawo da alaƙa tsakanin Niger da Benin, da kuma zancen tsaro, sannan da wasu koke-koke abun dariya wanda shugaban ƙasan Ghana ya hito yana yi a jiya-jiyan nan. Farko dai abun dariya na cewa har shugabannin ƙasa yana da kyau ya zamanto cewa suna da wata hanya ta yin wani ɗan abu don 'yan ƙasa a yi dariya a tattauna. Ranar 21 na kowane wata shine ranar Father's Day, kamar ranar da ake bikin ubanni a cikin duka duniya. To, shugaban ƙasar Ghana shi ma ba laifi, an je an yaba shi, uba ne kuma shugaban ƙasa ne. Amma kukan da ya hito yana yi, ku diba wannan hoton. Sai koma baya lokacin da aka yi Mother's Day, aka yi bikin uwaye, shi kuma sai ya sa hoto da kuke gani inda akwai fleur da yawan nan, hoton da aka fleur kin da aka kawo ma matar shi ne, amma shi kuma bawan Allah jiya nan ku diba fleur, ga sunan kawai guda huɗu ne aka kawo aka ajiye mishi a gaban shi. Shine ya rubuta ya ce, wannan shine Father's Day ko?" Yana koke-koke. 'Yan ƙasa, abu ne wanda aka yi na me ake cewa wasanni tsakanin shugaba da 'yan ƙasa, kuma abu ne wallahi mutane sun je suna ta wasanni, abu ne mai kyau na sasantawa da ake yi. Sai mu yi maganan tattaunawa da ziyara mai mahimmanci ta tawagan ƙasar Nijar da suka ta yi Benin tare da jagorancin General Tumba, ministan cikin gida namu na Nijar.
A bayani da suka yi bayan sun yi kwana 2 suna tattaunawa a Cotonou tare da babbar tawaga ta Nijar da tawaga tasu ta Benin kuma da ma'ilmanta na fanni daban-daban. General Tumba a cikin bayanin shi, bayan ya jinjina ma ƙoƙari da ƙasar Benin take, bayan ya tuna baya na cewa mu ƙasashe ne guda biyu wanda idan mun haɗa kanmu mun sa hannu da hannu, ƙaruwanmu ta hi maimakon wai mu je muna tahiya mu kaɗai, kowanne yana tuhuman wani, kowanne yana confrontan wani. Ya ce tare ne za a samu a kama da a ci gaba. Cikin wannan taro na kwana 2 da suka yi, sun tantamna a harkokin ba wai buɗe frontier kaɗai ba, har sun tamna da harkokin tax idan an zo an buɗe frontier an dawo da harkan kasuwanci. Amma abun da ya yi muhimmanci shine sharaɗi guda biyu wanda Nijar ta sa don a buɗe frontier. Abun da ya yi muhimmanci kenan. General Tumba cikin bayanin shi ya ce Nijar sharaɗi na farko shine a sa yarjejeniya ta tsaro tsakanin Nijar da Benin. Wannan yarjejeniya ta tsaro zai zamanto cewa ne Benin za ta amince, ita ma Nijar za ta amince na cewa ba za su taɓa yarda ba a yi aiki da hilin wata ƙasa a cikin ƙasashen nan guda biyu don a je a kai ma wata ƙasa hari. A Hausance, idan mun koma baya lokacin da aka ce za a kawo mana yaƙi daga ECOWAS, idan kuna tuna, Benin ta bar hilinta an kawo mata jiragen ƙasar Faransa don a kawo ma Nijar hari. To yarjejeniyar da Nijar ta ce yanzu a sa hannu zai zamanto cewa Nijar batta da haƙƙin ta sabke wasu sojawan wata ƙasa don a kai ma Benin hari, ita ma Benin hari za ta amince, ba za ta taɓa bari ba, ba za ta taɓa ba da dama ba a yi aiki da sojawan wata ƙasa da suke zamna a ƙasanta don a kai ma Nijar hari. Magana ce wannan mai matuƙar muhimmanci mai zurfi. Yarjejeniya cikinta akwai kuma na cewa ta biyu a yi transparency, ya zamanto cewa ana ba da bayanai na sirri na duka wasu sojawa da suke bakin frontier ƙasashen guda biyu. Idan Nijar tana da sojawan wasu ƙasashe ko wasu kwamfani na wasu ƙasashe a kusan frontier kin Benin, to Nijar dole ta faɗa ma Benin, ta faɗe su dalla-dalla, babu ɓoyewa ko ta allura ɗaya. Haka Benin, idan akwai wasu sojawa ko kuma akwai wata matattarar sojawa a kusan frontier kin Nijar, ita ma Benin ya kamata ta faɗi ma Nijar ba tare da ɓoye komi ba. Kenan duka abun da ake a cikin Benin a kusan Nijar, dole Nijar ta sani, kuma duka abun da ake a cikin Nijar kusan Benin, dole Benin ta sani. Dan General Tumba ya ce dan a yi yaƙi da ta'addanci wanda bai san iyaka ba. Zancen tsaro ne, kuma tun da CNSP suka zo suka ce rashin buɗe frontier maganar tsaro ne. General Tchiani a hitawa da yawa ya yi magana na cewa akwai hilayen jirage da kwamfanyi-kwamfanyi na sojawan Faransa a cikin Benin. 'Yan Benin suna ƙara tabbatar mana da cewa garin su cike yake da sojawan Faransa. To idan Benin ta amince ta sa hannu a wannan yarjejeniyar da sharaɗin nan guda biyu, yana nufin kenan sabon shugaban ƙasar Benin ya san hanyoyin da zai bi don ya dakatar da sojawan ƙasar Faransa su zo su kawo wata tarzoma ko su aiko wata tarzoma a Niamey. Abu ne mai mahimmanci da ya kamata mu gane na cewa tsaro ba abun wasa ba ne. Da Nijar yanzu ta je ta ajiye ma Benin wannan takardan, ta ce ga sharuɗan da mu muka ɗora, to ta bar ma Benin ƙwallo ne, kamar ta jefa ƙwallo ne yanzu a hilin Benin, suna jira mu 'yan Nijar mu gani mi Benin za ta ce. Shekara 3 nan da ake duka shine ake magana ka kawo mana wani tarzoma. To yanzu Benin da kansu, shugaban ƙasansu da kansu ya zo, kuma Nijar da buɗin zuciya ta karɓe shi, kuma an zamna a tattauna. Abu da ya kamata mu jinjina ma General Tumba, abu da ya kamata mu jinjina ma shugaban ƙasan Benin, abu da ya kamata mu jinjina ma hukuma tamu na cewa alhamdulillah yanzu tsakanin mu biyu ne muke maganan mu Nijar da Benin, kuma muna fatan insha Allah gyara zai zo a cikin wani al'amarin. Tawagan Benin zata sabka Nijar nan da wasu 'yan kwanaki kamar yadda rahotanni ya faɗi, da a ci gaba da tattaunawa kuma don mu gani menene raddin Benin a cikin wannan sharaɗi guda biyu wanda Nijar ta sa, wanda muke fatan insha Allah ya zamanto cewa nan da ba wani ɗan lokaci ba a yarda ma juna a dawo da alaƙa cikin kare tsaron kowace ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu.
Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma an samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda a yanzu haka fatan da muke shi ne Allah ya sa a samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe, komai ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata, har ta kai ta kawo an buɗe bodar iyakar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. A halin yanzu kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan yadda ake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa a halin yanzu za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin fatan mutane a koda yaushe da kuma burin da suke shine su ga cewa a yanzu haka an samu haɗin kai, haka zalika kuma an samu sassauci a tsakanin waɗannan ƙasashe akan yadda mutane da yawa suke tunani. Wasu da yawa burinsu a koda yaushe shine su ga cewa waɗannan ƙasashe fa ba a samu sassauci ba, haka zalika ba a samu daidaito ba, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna jiran amsar ka a ƙasan wannan bidiyo. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, akan yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu? Sai mun ji daga gare ka.